Tsohuwar jaruma wato Fati Ladan ta zama zakaran gwajin dafi a Kannywood, domin kuwa ta yi wani abu wanda ya ja hankalin mutane, yayin da ta ba wa mutane sha'awa suke mata addu'o'i da fatan alkhairi da kuma taya ta murna na zama a gidan mijinta lafiya ƙalau ba tare da wani matsala ba. Shahararriyar jarumar wato Fati Ladan ta zama zakaran gwajin dafi a Kannywood, domin kuwa ta zama abar kwatance. Ita ma ta shiga ko kuma mu ce ta bi sahun waɗanda za ana jinjina musu ana yaba musu, domin kuwa tana ɗaya daga cikin jaruman da suka zauna lafiya ƙalau a gidan mazajensu ba tare da wani samun matsala ba ko kuma wani tangarɗa. Hakan ne ya sa shahararriyar jarumar ta fito ta magantu a kan wannan al'amari, domin kuwa abin da jarumar ta faɗa ya ja hankalin mutane, ya matuƙar burge su, yayin da wasu suke ci gaba da yi mata addu'o'i da fatan alkhairi. To ko me jarumar ta faɗa? Ku biyo mu sannu a hankali ko kuma ta wallafa a shafinta na sada zumunta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Kannywood Update. Idan wannan shine farkon zuwanka, a daure a danna mana subscribe da like da ƙararrawa domin samun sahihan labarai. Tuni dai mutane suke kafa misali da shahararriyar jarumar wato Fati Ladan, kuma suke daɗa jan hankali ga dukkanin matan Kannywood waɗanda suka yi aure da ma waɗanda suke kan niyyar auren na cewar su yi koyi da irin halayyarta, domin kuwa halayyarta halayya ce mai kyau, kuma ya kamata ta zama abin kwatance ga dukkanin matan Kannywood waɗanda suka yi aure da ma waɗanda suke kan yin hanyar yin auren. Domin kuwa an bayyana halayen jarumar wato Fati Ladan na nutsuwa da haƙuri da juriya a gidan mijinta, da kuma gujewa dukkanin abin da zai sa ta samu matsala a gidan mijin nata. Amma fa a ɓangare guda wasu suna ganin a'a, ba dukkanin haƙurin da mace za ta yi da taka tsantsan shi yake nuna za ta zauna a gidan mijinta na dindindin ba. Ƙaddara takan iya zuwa ta gifta mai daɗi ko kuma akasin haka. Amma dai ko ma meye, abin da aka fi so mace ita ce a ƙasan mijinta, ita ya kamata a ce ta ninninka haƙurinta domin ganin ta zauna lafiya a gidan mijinta, ta rufa wa kanta asiri. Domin kuwa haƙuri shine jigo ko kuma mu ce ginshiƙi musamman ga 'ya mace a ƙoƙarinta na raya sunnar fiyayyen halitta wato Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin ana ganin dukkanin macen da ta yi haƙuri a gidan mijinta, da daɗi da babu daɗi za ta cimma nasarori a rayuwarta. Duk da haƙuri yinsa yana da matuƙar wahala, amma dukkanin wanda ya yi haƙuri aikinsa ba zai taɓa jagulewa ba. To makamancin wannan haƙurin ake tunanin shahararriyar ko kuma mu ce tsohuwar jaruma wacce ta ja lokacinta, domin kuwa ita ma jaruma ce wacce ta jima tana jan zarenta a Kannywood, kuma bugu da ƙari ta kasance mai nutsuwa da hankali, domin duk wanda ya san jarumar ya san jarumar ba ta da harguwa, kuma tana yin abubuwan da suka kamata a dukkanin al'amuranta. Hakan ne ma ya sa ba tare da ta ja wani dogon lokaci ba kuma ta samu ta yi aurenta tun lokaci yana damawa da ita, ko kuma mu ce tun tauraruwarta tana haskawa a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ɗin ta samu ta yi aurenta kamar yacce ake so, ka bar abu tun kafin shi ya barka. To mutane dai da dama sun ci gaba da taya shahararriyar jarumar murnar cika shekaru 10 da yin aurenta cif-cif, kamar yacce ta wallafa a shafinta na sada zumunta na cewar yau shekaru 10 cif-cif da yin aurena, kuma ina fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa na mutu a gidan mijina. To wannan furuci dai ya yi wa da dama daga cikin al'umma daɗi, kuma ya daɗa tabbatar da hankalin da ake ganin jarumar take da shi da sanin ya kamata. Kuma da wannan ne wasu daga cikin mutane suke jan hankalin 'yan Kannywood na cewar musamman ma mata su koyi da halayen Fati Ladan, domin kuwa halaye ne abin koyi abin kwatance ga dukkanin matan Kannywood ɗin. Amma a wani ɓangaren da dama daga cikin wasu mutanen suna yi wa matan Kannywood ɗin uzuri, yayin da wasu suke cewa mutuwar auren da matan Kannywood yake faruwa a kansu ba fa iya laifinsu ba ne ba, domin kuwa ana ganin cewar ƙarfe ɗaya fa baya amo. Su ma dole mazajen da suke auren nasu akwai dalilinsu. To koma dai me, Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo ƙarshen mace-macen auren da yake faruwa a society na wato na arewacin Najeriya da ma faɗin duniya baki ɗaya.
Waɗanda suka yi aure, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya dawwamar da su a gidajen mazajensu, waɗanda kuma ba su yi ba, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba su ikon yi. Domin kuwa aure ginshiƙinsa shi ne haƙuri da juriya da kawar da kai ga dukkanin waɗansu abubuwan da ba su kamata ba. Kuma abu mafi mahimmanci da mutane ya kamata su hankalta a nan shi ne, matarka idan ta yi maka laifi, ba wai iya saki ba ne kawai mafi ƙololuwar hukuncin da za ka iya yi mata, a'a, akwai wasu dabaru da za ka iya bi domin ganin ka warware matsalar da take afkuwa a gidanka ba tare da ta kai ga ka saki iyalinka ba. Domin kuwa da dama daga cikin wasu al'ummomin za ka ga ana ta kai ruwa rana, amma ba ƙaramin abu ba ne ba zai sa ka ga sun rabu da matansu. Amma me yasa za ka ga a society mu Hausawa wasu laifukan za ka ga ba su taka kara sun karya ba, amma da yake kalmar saki ba ta da wahalan faɗa a bakin wasu mazajen, sai ka ga suna amfani da ita wajen ganin sun datse igiyoyin aurensu da tsakaninsu da matansu. To kuma dai me Allah Subhanahu.